Littafin Mijin Ƙawa, wanda muke a cikin kashi na biyu na marubuciya Naima Suleiman Nimsi tare da ni na Valency Love Antin S&S. In ba ku manta ba, mun tsaya inda Mami ta kalli Majida ta ce, "Ki duba Majida, babu alamar da na sani a idanunta fa. Ni kaina da nake uwarta ta yaudare ni, sai yanzu nake mamakin abin da ya hana ta aure. Ashe mu muke hauka, ita ta jima da sanin kan ɗa namiji, shi sa babu littafin aure a cikin littattafan da take wallafawa. Amma dai kin ja mana abin faɗa." Da sauri Abu ya ce, "Ta jawo kanta dai, domin ba haɗa komai da ita ba. Ta je, haƙƙin addinin Musulunci ma kaɗai ya ishe ta. Kafin na buɗe idanuna, maza ki fice daga gidan nan." A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Zuciyarta ta yi nauyi, ba ta da hanyar kare kanta. Fatanta Ubangijin da ta yarda da shi kuma take bauta ma ya bayyana gaskiya, ya wanke ta a wajen mahaifinta, ko da ba zai amshe ta matsayin ya ba. Ta juya ta kalli jaririn ko jaririyar, domin bata san ma me ta haifa ba. Amma ta san samuwar bebin na nufin wani abu. Only God know. Da hannu biyu ta ɗauki jaririn ta miƙe da ƙyar, jiri na ɗibar ta. Ga wani ciwo da cikin take mata, har yanzu mahaifa bata faɗo ba. Kanta a ƙasa, cikin wata iriyar murya mai tsananin rauni wacce ko fita ba ta yi sosai saboda yadda numfashinta yake riƙewa ta ce, "Me yasa za ka mai da ni gawa bayan da rai a tattare da gangar jikina, bayan da numfashi a ƙirjina? Me yasa za ka ba wa duniya ni, Abu? Wallahi bana da laifi. Ban san samuwar cikin ba, ban san waye da wannan alhakin ba. Ban san waye yake da sanya hannu wajen ruguza rayuwata ba. Ban san waye ya zama silar raba ni da mahaifina ba, dangina, haɗi da farin cikina. Zan tafi Abu, ina roƙonka dai ka yafe mani a duk sanda gaskiya ta bayyana. Ko da ƙasa ta rufe min idanuna, zan raini kyautar Allah. Zan raini raba gardama, shine hujjar da za ta fidda ni daga zargi. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi." Aliya ta cire hijabin jikinta ta saka Majida, domin rigar bacci ce kawai a jikinta, wanda kuka take sosai tana faɗin, "Ki haƙuri Anti Jidda, ba ni da ikon taimakon ki, na kasa aikata komai ki yi." Kuka ya ci ƙarfinta, ta juya da gudu ta shige ɗaki. Ba za ta iya ganin tafiyar yayarta ba. Gently Malama Majida ta kalli Mami, ta juya ta kalli Ruma da kuma Rayana wacce bata ce komai ba har yanzu. Ta jima tana kallon mahaifinta kafin ta nufi hanyar barin falon. Jiri na ɗaukar ta. Tana jan ƙafa wacce ko takalmi babu, ta buɗe gate tare da ficewa daga cikin gida. Kamar yadda take barin gidansu, haka numfashinta ke ƙoƙarin barin ƙirjinta. Ganin tana janyewa, jikinta na raguwa. Jaririn hannunta na neman ƙwacewa zuwa ƙasa. Tafiya take, jini na bin cinyoyinta. Tafin ƙafarta na taka kan titi tun tana jurewa har ƙafarta ta fara rawa. Jikinta ya saki, ta ƙanƙame jaririn a ƙirjinta. Slowly slowly ta fara ganin duhu a idanunta, ta yi baya lu za ta faɗi. Aka yi saurin tare ta. Sai ji ta faɗa jikin mutum ba numfashi a ƙirjinta. Hospital. A hankali aka buɗe ƙofar room ɗin tare da mayar da ita aka rufe slowly. Tsaye a kanta ya zuba mata narkakkun idanunsa. Ya ɗauki almost 5 minutes yana kallonta kafin ya ɗaga kafaɗarsa a hankali zuwa gaban bed ɗin. Ya ja kujera tare da zama a kai. Cikin nutsuwa ya sanya hannu ya ɗauki jaririn da ke kwance yana motsi cikin tattausan shawl ɗin da aka saka shi. Soyayyar jaririn ya samu gurbi a zuciyarsa, musamman da bai taɓa samun ɗan kansa ba, bai taɓa ganin gudan jininsa ba. "Oh baby, your dad is here," ya furta can ƙasa gudun kada ya tashe ta. "His dad?" Ta furta cikin magagin barcin da ke ɗaukar ta, domin allurar bata gama sakinta ba. Ya ɗauka kai da sauri ya kalle ta, wanda ba ƙaramin har ba zuciyarsa ta yi ba. This is the first time da ya ga fuskar ta babu niƙab, iya tsayin shekarun da ya santa. Kasa magana ya yi domin duk yadda zuciyarsa ke fasalta masa kyanta, abin ya shige haka. Musamman da ta yi maganar kamar wacce ba ta hayyacinta, idanunta rufe, gashin idanunta sun kwanta labdab gwanin sha'awa, fuskarta ta ƙara haske. "Kin farka? Ya jikin?" Muryarsa ta daki dodon kunnenta, yanzu kam allurar ta gama sakinta. Ta buɗe manyan idanunta da suka kumbura tare da sauke ganinta akan Aliyu Safiyan Alhassan. Ta runtse idanu, yau ƙarya ta ƙare, fuskarta available. Allah ya rufa mata asiri, jikinta a rufe yake. "Sorry, insha Allah kuma ya zo ƙarshe. Zan wanke ki wajen Abu patient." Bata ƙara kallon shi ba domin ƙirjinta ya yi mata nauyi. Babu wanda ya sake magana har Aliyu ya ce, "I love my son. I love both." "Ka bar ni," ta furta a kame cikin sanyin harshe. Aliyu ya gyara zama, idanunsa akan fuskarta duk da ba shi take kallo ba. "You are dreaming. Ba zan sake kuskuren baya ba Jidda. Ba zan sake ba. Ina son rayuwa da yarona tare da Mothers of the Sun. Ni guba ce, zan iya zama illa ga kowa." Ya tari numfashinta ya ce, "Banta ni Aliyu Safiyan Alhassan. Banta ni Jidda." Ta juya ta kalle shi, kallon da ya kusa zautar da shi, hannunta ɗaya a ƙirjinta. Ta riƙe sosai cikin nutsuwarta. Ta kamilalliyar muryarta ta kame kanta sosai ta ce, "Ba ka da haɗi da ɗana. Kada ka yaudari kanka ka duba kusancinmu da Latifa ka bar ni. Jidda, idan na barki, ki ɗauka na bar duniya. Latifa kuma ta bani full opportunity na wurin ki fa." Cikin gajiyawa ta ce, "Ba za ka samin ba. Ko da na halatta wa kaina zama uba ga ɗanki.
Wallahi Majida, na shirya ɗaukan kowane ƙalubale a kanki. Kuma idan wannan yaron zai sanya ki aure ni, zan je court ta mallaka min shi. Wani irin mallaka ma? Bayan blood group ɗina da nashi ɗaya ne. Ko DNA test za a yi zai tabbatar da ni ne uban shi. Wayarsa ce ta fara ringing, sunan Wafi ya fito. Wayarsa ce ta fara ringing, sunan Wafi ya fito. Ya ɗan ja tsaki har kiran ya tsinke aka sake kira. Lokacin jaririn ya fara kuka. Picking call ɗin ya yi tare da saka wayarsa a handsfree. Muryar Latifa na rawa ta ce, "Sweetheart, kana ina? 3 days without you, ina kace? Ina ta kiran lambar ka a kashe." Ba yabo ba fallasa ya ce, "Ya kai Latifa?" Wallahi wani abu mai kama da almara ya faru. Na kasa sanin bebin da zan wallahi wani abu mai kama da almara ne ya faru. Na kasa sanin babin da zan iya sanya Malama Majida. Aliyu ya ce, "Just go to the point, wife. Just go to the point." Aliyu ya ce, "Just go to the point, wife." Cikin damuwa Latifa ta ce, "Majida ta haihu. Na goya mata baya amma ta bani kunya, ta sanya ina yawo da ita har ina kare kai. Majida ta haihu, na goya mata baya amma ta bani kunya, ta sanya ina yawo da ita har ina kare cikin shege." Ya tare ta da faɗin. Har ina kare cikin shege. Aliyu ya tare ta da faɗin, "Who told you that? Who told you that? Who told you that? Who told you that?" Ruma ta kira ni tun a daren da abin ya faru. Lokacin na tashi daga babu kai. Lokacin na tashi na ga babu kai babu motarka. Kwana 3 kenan. Yanzu haka Majida ta gudu da ɗan gudun surutun jama'a. Kuma ta shaida ɗan shege ne. Ruma ta ce Majida ta bayyana musu cewa daga gidan Abu ba inda za ta sai gidan uban ɗan. Ta ci gaba da zaman karuwanci da shi. Duk maganar da suke Majida na ji, tuni ta amshi ɗanta daga hannun Aliyu ta rungume shi. Tana jin kawo yanzu shine kaɗai ya rage mata. Shi za ta kalla matsayin wani nata, kuma za ta kula da shi da dukkan ina kuma ta sha alwashin za ta kula da shi da dukkan iyawarta har kawo lokacin da gaskiya za ta ƙure ƙarya. Ke yanzu kin yadda Malama Majida Abdulaziz Khan za ta iya aikata zina? Me zai hana, sweetheart? Tun daga gaskiya ta bayyana kuma Allah ya isa tsakanina da ita. Na gode Allah da ya sanya baka aure ta ba. Balle mu haɗa iri da shege. Ba shege ba ne, da ƙarfi ta ce. Wallahi shege ne. Cikin tsawa mai firgit da ƙarfi ta ce, "Wallahi shege ne." Cikin tsawa mai firgitarwa ya ce, "Latifa Umar, idan kika sake sheganta mini yaro, za ki sha mamaki na. Zan miki hauka, zan nuna miki true color ɗina. Zan nuna miki true color ɗina." Majida ta dafe kanta a hankali ta miƙe bayan ta zara ƙarin. Majida ta dafe kanta a hankali bayan ta zare ƙarin ruwan da ake mata. Ganin Aliyu ya juya baya yana masifa. Jijiyoyin kansa na motsa, ta sulale a hankali ta bar room ɗin rungume da jaririn nata. Kamar mahaukaciya haka ta zama. Latifa ta hargitse tamkar za ta cinna kanta wuta ta ce, "Aliyu Sufyan Alhassan, ka san me kake cewa kuwa? Mene haɗinka da yaron?" Cikin rashin damuwa kuma daman ya shirya amsar kowane ƙalubale ya ce, Yes, that's my name, Aliyu. Kuma baki taɓa jin na yi hauka ba, sai dai ina dab da shirin manna miki haukanki tunda ba soyayyar gaskiya kike nuna Majida ba. Latifa ta zari key ɗin motar ta ce, "Don't tell me kana tare da Majida tsayin kwanaki ukun nan." Ya ware hannu irin he don't care ɗin nan ya ce, "Yeah, ina tare da ɗana da matata. Majida is my wife. Yeah, ina tare da ɗana da matata. Majida is my wife. Majida is my wife." Maganganun Aliyu suka kusan tarwatsa mata zuciya, idanunta ya rufe kafin ta magana ya ce, "Ko a lokacin da nake yaro ban taɓa kuka saboda wahala ba, ba kuma zan yi kuka saboda abin da zaki aikata ba. Saboda abin da zaki aikata ba. Ki sa wa ranki ba haifi Aliyu domin sadaukarwa ba, amma an haife ni domin bauta wa Ubangiji da kuma cimma burikana. Ba na da burin da ya shige zama da Malama Majida Abdulaziz Khan." Ya faisar da numfashi ya ce, "Ban taɓa neman abu na rasa ba. Kin san yadda nake zama mahaukaci akan abin da nake so?" Da ƙarfi Latifa ta ce, "An so wata Aliyu, ni kuma zan tabbatar a wannan karan. An so wata Aliyu, Ni kuma zan tabbatar a wannan karon na zama sanadin da zaka rasa abin da kake nema. Ka yi ta farautar wacce ba ta da amfani har za ka yi gaba har zaki. Ka yi ta farautar wacce ba ta da amfani har zaki yi gaba da abin farautar taka. Za ka san kuma ka ci amanar matarka. Za ka san kuma ka ci amanar matarka, ni Latifa Umar za ka sani. Ta yi hanging off na kiran. Tsakanin ita da Aliyu ba san wanda ya fi wani shiga damuwa da baƙin ciki ba. Shi yana jin baƙin ciki idan ta sheganta ɗan gidan Jidda. Yana jin tamkar gudan jininsa ta sheganta. Latifa Umar tana ganin Majida ta munafurce ta ne. Ta yi mata kyakkyawan zato, ta ci amanarta. Allah kaɗai ya san lokacin da ta ɗauka ma tana bin maza. Aiko dai ko komai nata zai ƙare, ba za ta taɓa barin Aliyu Safiyan Alhassan ya kasantu inuwa guda da Jidda ba. Ta dunƙule hannu tare da kaiwa iska naushi cikin zafi, ya juya yana faɗin, "I can't take it any longer, Majida. Dole ki haƙuri mu zama abu guda." Shiru shiru na respond. Ya riƙe ƙugu cikin sauke numfashi, yana son ya sassaita kanshi ya kasa, ya ce, "Ina son na je wajen Dr. Jamal. Ina son na je wajen Dr. Jamal. I have something to discuss with him." Amma shiru. Sai a lokacin ya juya zai sake kira sunanta ya ga waya. Sai gado da drip yana ɗiga a ƙasa. Sai gado da drip kawai ya gani yana ɗiga a ƙasa. Baki sake ya tsaya cak yana ƙarewa room ɗin kallo kamar ƙungi. Baki sake ya tsaya cak yana ƙarewa room ɗin kallo kamar ƙungi. "What?" Cikin sauri ya buɗe ƙofa ya fita. Suka ci karo da wata nurse, ya ce, "Hey nurse." "Yes sir, how can I help you?" "Hey nurse." "Yes sir, how can I help you?" Ya juya idanunsa ya yi ta kallon wajen, yana son ya ga ta ina zai gano Jida. "Sir?" Kiran ya dawo da shi hankalinsa, ya ce, "Kin ga wata yanzu da baby a hannun ta fita?" Ta yi shiru alamar tunani, sai kuma ta ce, "Yanayinta." Ya ce, "She is beautiful, fara tas yar yellow." Fara ya ce, "She is beautiful, fara tas yar yellow take, tana da jiki, za ta kai 35 years going to 36." Ta kalla hanya ta ce, "Oh, Malama Majida Abdulaziz Khan?" Ya ɗaga kai ya ce, "Exactly where she exactly where is exactly where she is exactly where she is?" Ta ce, "She left all right. She left all right. She left all right. She left right." Ta ce da shi, "She left right." Ya yi baya a fili ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Why? Why Jida? Mun shiga uku daga ni har ke." Da gudu kamar ya bar world ɗin. Da gudu kamar ya bar world ɗin ya nufi reception har zuwa parking lot na hospital ɗin, amma babu komai kama da ita. Motar shi ya shiga tare da yi mata key kamar zai tashi sama. Haka ya bar cikin asibitin baki ɗaya, wanda ya kwana 3 cif a cikinsa. Dr. Jamal na zaune a ofis ɗinsa yana operating system, sai gumi yake duk da sanyin AC da ke ofis ɗin. Bell aka danna, ya ce, "Come in." Buɗe ƙofar aka tare da shigowa. "Dr. Jamal, wai me ke faruwa da kai ne? Kwana 3 baka cikin hayyacinka. Kwana 3 baka cikin hayyacinka." Ya share zufa ce, "Taju, ina cikin damuwa." "Problem?" Taju ya maimaita. Dr. Jamal ya gyara zama ya ce, "Ka san Malama Majida Abdulaziz Khan? Ka san Malama Majida Abdulaziz Khan?" Gaban Taju ya faɗi. Hakan ya tuna masa da wasu memories, ya ce, "Ina jin ka." Kai tsaye Dr. Jamal ya ce, "Ta haihu. Kuma yanzu an neme ta a rasa. Kwana kenan bana barci, kullum sai na duba all scanning da na taɓa mata. Wallahi tsayin shekaru 2 result bai taɓa nuna mini Majida na da ciki ba ko da wasa. In fact, result ɗin na nuna she's good. Sai a satin nan da na sake mata wani ya nuna mini ƙari shine a cikinta. Shine haddasa kumburin ciki. Sai gashi kuma wai ta haihu har ta gudu." Cikin wata kalar tausayi Taju ya ce, "Inna lillahi, subhanallah." Ya ta maimaita kafin ya ce, "Amma ta yi aure?" Dr. Jamal ya ce, "Ko engage ba ta yi ba, balle aure. Bata taɓa aure, a zahiri ma babu wani ɗa namiji da ya taɓa cewa yana son ta." Taju ya miƙe ya shiga kai kawo cikin ofis ɗin. Taju ya miƙe ya shiga kai kawo cikin ofis ɗin da sauri kuma ya fice yana cewa, "Ina zuwa." Yana fita mota ya shiga ya nufi gidan shi da ke cikin Nasarawa. Tun da ya shiga bedroom yake tunani. Akwai muhimmin abu da yake son tunawa amma ya rasa menene. Dr. Jamal abokin Taju ne, gaba ɗayansu likitoci ne. A hankali ya ce, "Malama Majida Abdulaziz Khan?" Ya Allah! Kwanciya nan take barci kuma ya ɗauke shi. Can cikin barcinsa ya ce.
Can cikin barcinsa ya ji wasu maganganu na tashi a kunnensa. A firgice farka yana haɗa zufa, jikinsa na rawa, ya ce, "Gang!" Ya miƙe ya ce, "Gang team!" A haukace Taju ya dinga fito da kayan wardrobe nasa. A cikinsa akwai wata envelope ta faɗo, ya ɗauka da sauri yana duba. Har yanzu wani sassanyen ƙamshi ke tashi jikin envelope ɗin. Ya duba da kyau, idan har ba zai manta ba, shekaru 2 kenan da ba shi saƙon ya ba Majida. Shi kansa ba zai iya tuna abin da ya mantar da shi ba. A hankali ya duba jikin envelope da aka rubuta, "No word to explain. No word to explain. No word to describe. No word to ask your forgiveness. Wait for me. I will be back soon or later. Please J. Please J." Taju na gama karanta, ko gyara bedroom ɗin bai ba, ya zare key ɗin mota tare da ficewa daga cikin gidan. Tana ina? Ina zai fara? Tana ina? Ta ina zai fara? Ina zai ga Malama Majida har ya bata wannan saƙon? A fili ya ce, "Allah na tuba, ban san me ya mantar da ni ba." Haka ya ci gaba da driving. Tun safe kuma Majida take tafiya fuska rufe. Bebin ya shiru a jikinta kamar mahaukaciya haka ta zama. Ba ta gane komai, ba ta bambance komai. Haka ya ci gaba da driving. Tun safe Majida take tafiya fuska ba. Tun safe Majida take tafiya fuska rufe, bebin ya shiru a jikinta kamar mahaukaciya haka ta zama, ba ta gane komai, ba ta bambance komai. Kiran sallar magariba ya daidai da tsayuwarta a gefen wani shago. A lokacin kuma bebin ya kama kukan yunwa. Ta samu waje ta zauna ta shiga kallon fuskar jaririn ko Allah zai sanya ta gane da wa yake kama. Amma abin mamaki, komai nata ne, kamar sa ɗaya sak da ita. Idanunsa ne kawai da bai fiye buɗewa ba yasa bata gama gane ƙwayar idon tawa ba. Yasa bata gama gane ƙwayar idon tawaye ba. Ganin kukansa zai sanya hankalin jama'a ya dawo kanta. Ganin kukansa dan kai ya sa hankalin jama'a ya dawo kanta yasa ta zura shi cikin hijabi. Bata san me za ta yi masa ya daina kuka ba. Can ta tuna abincinsa yana jikinta. Ta ɗaga rigar asibitin da ke jikinta tare da sanya masa nono a baki. Babu ruwa ko kaɗan sai azabar zafi. Haka ya dinga jan fata, jin baya shan komai ya cika ya dinga tsala ihu. Sai a lokacin ta fashe da kuka take rungume shi ta ce, "Astaghfirullah ya Allah. Ban san komai ba, na yadda da kaddara. Allah ka kawo min ɗauki, Allah ka kawo min ɗauki albarkacin annabin rahama." A hankali ta dinga tattaro yawun bakinta tana ba wa jaririn yana sha. Tun tana ba shi har yawun ya kafe, bai kuma daina kukan ba. Sai ta miƙe riƙe da shi tare da ƙarasawa wajen shagon. Ta yi sallama can ƙasa kafin ta yi magana ta ji saukan muryar Abu a kunnenta. Sai ta juya da sauri ta kalli tibin da ke shagon. Fuskar mahaifinta tara a TV yana yi wa 'yan jarida bayani. Ya ce, "Me kuke son sani?" Ɗan jarida ya ce, "Shin da gaske ne 'yarka Malama Majida Abdulaziz Khan ta haihu? Bayan duniya ta san bata da aure, ko dai ta yi aure a ɓoye ne, ko kuma zargin da ake a kanta ne ya tabbata?" Abu ya dariya sosai yana kallon ɗan jaridan ya ce, "Ina da 'ya Majida, amma tawa yarinyar ta zama gawa tuntuni ba ta raye. Ban kuma san yarinyar da ke amfani da sunana da kuma sunan family na ba. Zan yi amfani da wannan damar wajen yi mata Allah ya isa har abada. Zan kuma shaida wa duniya duk inda suka sami yarinyar nan mai amfani da sunana su jefe ta ko kuma su yi mata bulala akan laifin aikata zina, su kuma ɗauki mataki akan amfani da rigar musulunci tana aikata alfasha." To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta, ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Cikin wannan tasha da muke son mu faranta muku da nishaɗantar da ku. Wato tashar Farkon Gani TV, wato tashar 'Yar Gata TV, tare da ni jagorar shirin Nabilan Silov Antin S&S. Mun gode.